Masu garkuwa da mutane suna raba wa jama'a kuɗi a TikTok, ko kuma haka kawai ka wani ya kira ka ya ce ma ga kyautar kuɗi, to wallahi wallahi ka kiyaye. Ko ka san mutum ko baka san mutum ba, mutum ya ce ba ni account ɗinka zan tura ma da kuɗi, to wallahi ka yadda. Musamman a TikTok za ga masu garkuwa da mutane suna yin live, kaga suna cewa wai mutum ya tura da account number za su ba da giveaway. Mutanen mu san banza kawai, banza ta faɗi, mutum ya ringa tura ana tura mara kuɗi. To ka sani wannan kuɗin da aka tura maka, a kwana tashi DSS wallahi sai sun neme ka, domin za a bibiye account ɗin da aka yi suka yi amfani da shi suka tuttura kuɗi. Kai ma kana ɗaya daga cikin wanda ka karɓi wannan kuɗin, to kai ma fa za a bincike ka. Ya kamata jama'a mu daina son banza, mu kiyaye. Ko kuma haka kawai mutum ya ce ma wai ba na kan nan ba zan tura ma da kuɗi. Kuɗin menene tukunna? Kuɗin menene? Kamar ni da nake nan da ya ga mutum ya ce ai ga wani kuɗi cizo za a tura. Akan me za ka tura mun kuɗi? Ha kawai ka tura kuɗi cin account ɗina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yawwa, kai tura a naka, idan an tashi kama kai za a yi tracing a kama. Don haka ku kiyaye. Sannan ga dama na kawo da zaka samu jarin ₦800,000 har zuwa ₦3 miliyan kyauta ba tare da ka sa ko sisi ba. Me ake so ka yi? Zaka yi download din wannan application din, zaka dinga danna liking sau ɗaya kamar yadda ka gana liking a Facebook, a TikTok na hoton mutum sau ɗaya. To shi ma wannan application nan kawai zaka danna, kana danna ta shikenan. Sai kuma gobe kamar yanzu zaka ƙara zuwa ka danna, sai wannan yan akwatin zaka zo ka danna su, za a sa ma talla na yan sakanni ka kalla, shikenan. Zuwa Disamba za a ba kowa dama ya saida. Zan nuna maka yadda zaka juya wannan coins ɗin da ka tara zuwa dala, in kuma nuna maka yadda zaka juya dala ka ta koma zuwa kuɗin ƙasar ka, in ɗan Ghana ne ko Niger ko Chad ko Kamaru ko ma ina ne ko ɗan Najeriya ne. So zan nuna maka yadda zaka mai da kuɗin ka zuwa kuɗin ƙasar ka. Ni na ɗauki wannan alƙawarin. Baka buƙatar ka sa kuɗi. Ko sisi ba za ka sa ba. Ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, kuma ka tabbatar da ka yi share ɗin wannan bidiyon, ka yi share ɗin shi a TikTok, Facebook da kuma status domin wani ma ya gani amfana. Mu je zuwa a kalli wannan bidiyon yadda ake buɗewa. Ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda gan shi a rubuce a cikin Play Store.
An ka rubuta zai fito. Idan ya fito ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi installing din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa an sa OK, kawai ka danna OK din. In ka danna OK, so zai ƙara nuna maka cewa allow, sai ka ce yes allow. Zai ƙara nuna maka allowed, sai ka ƙara danna allowed. Ka gane? So daga wannan wajen zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email ɗin da kake so kamar da kuke gani, sai ka danna continue, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da za ka kira ka da shi. So sunan ka zaka sana asali, sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC a tabbatar da kai mutum ne, ba wanda ya sai ya shiga account ɗinka ya samu sata ma da kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cirewa dole zuwa nan sunan naka, in ba wannan sunan ba ba za ka shiga kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunanka za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali suna na Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai mana ka in sunanka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunanki Rabi ne, to kin ga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku, nickname kenan, suna da number. In ka sa ga to wani ya riga ka sa wannan sunan. Kun gane? So wannan kenan. Nan wannan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa suna na Chizo 12 yanda ka gan shi a rubuce. In kuma ne da gayyace ka, ka sa nashi.
So abu na gaba shine nan ka wannan abin na saman kai na, ka danna all agree, sai ka zo ƙasa bayan na ƙarshen sai ka danna agree. So bayan ka danna agree shikenan. So daga nan kuma ka gama. Ka gane? Sai mining nan wadan mining ne, in ga dan yatsa na nuna ka danna mining. Wannan box din guda uku nan ka daddanna su, za su dan sama talla, sai ka dan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan mai account ɗin ga balance ɗin shi nan guda 61, 61.2. So nan za ka dan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Ba ka buƙata ka sa ko sisi. Ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba. Ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonarka ko motar ka ba, a'a. Kyauta ne. Tara in kin tara, to zan nuna miki ne zaki cire dalaki, dalaki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Ba ka buƙata ka sa kuɗi. Ba ka buƙata ki sai da kayan aiki, kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera, a'a, kyauta ne, kyauta ne. Kun gane? Kyauta ne. Ga inda ake yin mining nan. Wannan efficient za ku ga hannu ya fito yana nuna ma yana haka, to sai ka taɓa hannun. Idan ka taɓa zai nuna maka berry, sai ka taɓa ƙara, sai ka taɓa wannan berry, ƙwallon berryn kana taɓawa. So a gefe gashi na ƙasa zai nuna maka wa lucky box, ga sanan wannan akwatin guda uku. To na ƙasan sai ka taɓa shi, za ga an sa maka ad, talla na 'yan sakanni, shi kenan. Bayan ya gama sai ka danna cancel a can sama, sai ka dawo. So sai na tsakiyar na shi kuma yayyafi ne wanda zai ba shuka ka ruwa. Sannan sai na can sama shi kuma dama awa 12 ake da na mining. So in ka danna shi za a 2 hours, sannan kuma a ƙara maka yawan coins ɗin da zaka samu. So wannan shine.
Mu je zuwa, Allah ya ba mu sa'a. Sai a wannan ruwan ɗin nan can ƙasa, in ka taba shi, kamar kina kitchen ko kana tafiya a ƙasa ko kana wani abu, so takun da kake yi suna irga maka, suna irga mata, suna irga ma shi. Zaka an ce open open lucky. To kana buɗe wadan, zaka san baka talla, zaka san baka coins da zaka dan kalla talla kaɗan, sai su baka coins. Shi wannan coins din sunan shi C coin credit. So za su baka dama, za a yi application wanda a cikin wannan app da muke mining akwai abu da za su kawo wanda za a ringa siyan kaya kamar yadda ake siyan kaya a Temu. To shi ma haka ne. Allah ya ba mu sa'a, mu je zuwa.